Jima a online din nan ina ganin abubuwan da ake samun kuɗi da su, kuma ina ganin waɗanda shiririta ne kawai ake yi. A wannan bidiyo, kafin ya ƙare, zan nuna maka hanya ƙwaya ɗaya wacce idan ka bi ta, kowane ne kai, ko yanzu ne lokacin farko da ka fara amfani da social media, insha Allah za ka iya ƙoƙarin wani abin da zai iya kawo maka kuɗi. So wannan abin yana da steps da in kai following ɗinsu, so normally za ka iya, kai ne za ka ɗora kanka akan wannan hanyar. Kawai abin da kake bukata a nuna maka ga roadmap ɗin, kai kuma ka je ka yi following, ka yi implementing abin a rayuwarka kenan. So normally, misali, wannan abin da nake magana ya fara kamar haka. Na zo online ɗin nan, na yi abubuwa da dama da ake samun kuɗi da su. Wasu abubuwan na samu kuɗi, wasu abubuwan na faɗi. Sai ta kai matakin da misali kuma ina buƙatar kuɗi sosai a rayuwata, sabida rayuwa ba za ta yi ba babu wasu kuɗi. So sai na zo ina bincike, ina bincike a nan online ɗin, wacce hanya ce misali zan iya bi, ko da misali a ce ni complete beginner ne a online ɗin nan, na samu kuɗi a online ɗin, ya zama da cewa ina da wani active abu da yake kawo min income kenan. So na yi discovering wannan hanyar, na haɗa steps ɗin, kuma framework ne wanda kuma free zaka same shi a wannan video. So ka ci gaba da kalla, kar a manta da like wannan video idan kana jin daɗin abin da nake magana a kai kenan. So ɗan takaitaccen jan hankali a wannan video kafin mu yi nisa. Idan ka tsaya ka fahimci abubuwan da nake yi a online ɗin nan, daga wannan video zuwa abubuwan da zan ci gaba da sakawa, za ka ga cewa ni ma abin da nake magana a wannan video shine exactly abin da nake ƙoƙarin yi. So normally na fara wannan abubuwan, kuma ina so ya zama cewa duk abin da nake yi ina sharing, mutane suna gani, kusan komai a gaban mutane kenan nake yin shi. So abin da nake so misali da kai, idan kana so ka samu kuɗi, dole yana buƙatan kai kana buƙatan kuɗi. So kafin ka samu kuɗi kuma, sai kana da wani abu da zaka bada value kenan, kamar a ce abu mai muhimmanci, so ka samu kuɗi. So za mu ɗau wani misali a nan, sai mu fahimci, kai ma ka ƙara fahimtar kuma menene nake nufi a nan. Misali da na ce idan kana so ka samu kuɗi, sai ka bada wani abu mai muhimmanci kenan. So ba dole sai kana sayar da wani abun ba ko kuma menene a no, misali ne kawai wannan za mu ɗauka a haka. So misalin da za mu ɗauka, misali mu yi amfani da product na kamfanin Rufaida. So Rufaida yogurt da kuka sani dai kenan. So misali product ɗinsu zai zama da cewa misali su suna da product wanda sun riga sun kammala komai, marketing suke yi, misali suna buƙatan customers wanda za su zo su saya. Misali anan, kafin kamfanin Rufaida su samu kuɗi, suna buƙatan cewa misali wanda yake buƙatan wannan product ɗin nasu ya zo, misali shi yana da kuɗi, yana buƙatan Rufaida. Su kuma suna da product ɗinsu, za su bada a ba su kuɗi. A nan in ka fahimta menene aka yi kenan? Su sun samu kuɗin da suke buƙata, sun bayar da kuma abu mai muhimmanci. Kaga wanda ya bada kuɗin shi misali ya bayar ne da niyyar zai samu wannan Rufaida ɗin, kuma normally ya samu abin da yake buƙata kenan. So wannan misalin kenan. Four step process ne wannan framework ɗin, four step ne. So step na farko shine kamar haka: ya zamana cewa kana da goal. Goal ɗinka ya zamana cewa misali kila na ka samu kuɗi ne goal ɗinka, na a ce misali kana wani abu da kake jin daɗin shi ne, ko kuma a goal ɗinka na ya zamana cewa kana da business ɗinka da kake zuwa ka je ka yi misali a kasuwa, kuma ka dawo ka yi wani business a online. Goal ɗinka ya zamana cewa a'a, misali ko ma dai menene, ya zamana cewa kana da goal kamar burin da kake so ka cimma misali da wannan abun kenan. Mataki na farko, ka samu koda biro da takarda ne, ka rubuta step na farko, meye goal ɗinka. Ko da daga baya ne zaka iya ƙara kallon bidiyon, ka kawo wannan matakin, ka rubuta step na farko da na yi magana, meye goal ɗinka, menene burinka. So step na biyu da zamu ɗauka kuma anan shine misali ka fahimci a rayuwanka yanzu skill ɗin da kake da shi, kamar a ce mu ɗauka video editing ne ko kuma graphic design ne. Misali mu ɗauka a nan irin wanne irin matsala ne kake ganin misali ana yawan samu ɓangaren irin graphic designers, ko kuma kowanne irin skill kake da shi, wacce matsala ce industry ɗinku take fama da shi? So step 3 ɗin nan, a nan ne ma abubuwa za su zama so interesting. Wato nan ne zaka ga cewa misali zai zama da cewa skill ɗinka misali da kake da shi kana monetizing nashi. So step 3 ɗin, ka yi ƙoƙari ya zama da cewa za ka yi misali documenting steps ɗin da kake bi misali kake abubuwanka. So kamar abin da nake nufi da documenting, ya zama da cewa kana da In ma misali a Facebook ne, kana saka irin misali rubutu ko kuma wani abu na hanyoyin da kake bi, ga yadda kake abu kaza, ga yadda kake abu kaza. So in ma video ne misali, za ka iya creating video kai magana akan ka samu aiki kaza, ga yadda kai, ga yadda kai. So misali normally kana irin documenting wa'annan abubuwan, wato kana documenting journey ɗinka kenan. So a ƙarshe misali zai zama da cewa za a kai matakin da ka fahimci abubuwa sosai sosai misali akan wannan misali industry ɗin naka, wato skill ɗin da ka ɗauka kenan. So nan ne inda za mu je kuma a step 4, wato sell the solution. So nan ne gurin da za ka yi misali sai da wannan misali abin da kake da shi. Normally zaka ga akwai mutane da dama da anan online din suna sayar da course, wasu kuma suna mentorship, wasu kuma suna coaching mutane. So anything, it can be anything da kake so misali wanda ka zaba, whether online course ne ko kuma a'a, zai zama da cewa coaching mutane ne zaka dinga yi akan wannan abun. Zai zama da cewa lokacin farko da ka je ka koyi wannan skill din, already ka san cewa kai kana buƙatar ka koyi wannan abun. So akwai mutane da dama da misali kuma suna buƙatar ka musu wannan aikin. So zaka zo ka musu wannan aikin misali kuma su biya ka. Ka je ka yi documenting, kamar ka nuna duka irin hanyoyin da kake bi, process ɗin da kake bi kake abubuwanka, kake wannan aikin misali. So za ka yi creating misali in ma course ne ko kuma wani abu da kake bukata ko ma menene misali. A wannan matakin misali na san ka riga da ka fahimci abubuwan da na yi magana a kai. Step guda hudu ne. So ka samu misali goal ɗinka, wato misali burin da kake buƙatar ka cimma. In ma na a ce ka samu kuɗi ne, mu ɗauka shi ne. Ka samu misali wanne abu ne za ka yi amfani da shi a step na biyu kenan, ka samu ka cimma wannan burin naka kenan da kake da shi. So mu ɗauka misali ka ɗauki wannan skill ɗin naka da kake so ka yi amfani da shi. So za ka je ka samu ka fara yi mutane aiki da wannan skill ɗin naka, ana biyan ka. Step na uku shine za ka yi documenting journey ɗinka, za ka dinga nuna misali duk wata hanya da kake bi kake yin wannan abin kenan misali. So step na hudu kenan, nan ne gurin da za ka fara sayar da wannan misali solution ɗin. So misali kana a cikin matsala kaza ko kuma kana buƙatar kaza, lokacin da kake da buri kaza ka cimma wannan burin, ga hanyar da ka bi, ga abin da kai, komai da kai misali, gashi misali mutane za su iya zuwa su duba. So kuma yanzu kana sayar da wannan solution. So duk wanda yake buƙatar wannan abu, mutane da dama nan zaka ga cewa saboda already lokacin da kake documenting journey ɗinka zai zama da cewa akwai mutanen da suke da interest da wannan abun. So by time ɗin da za a ce ka haɗa komai guri ɗaya ka fara sayarwa, akwai wanda misali za a samu da dama za su baka kuɗi su koyi wannan abun saboda zai fi musu sauƙi. So idan kuma ka ce a'a, kana ganin cewa kafin ka samu mutanen ma da zaka musu aiki su biya ka kuɗi ya maka wahala, ba za ka iya ba, ga wata hanya mai sauƙi. Sai dai ba zan ce kuma ya kamata kowa ya jarraba ta ba, saboda wasu za su iya jarraba ta ta hanyar da bai kamata ba, suna sayar da abubuwan da zan ce ba za su iya samun result da su ba, suna karɓan kuɗin mutane kuma. So amma kuma ko menene, is only for educational purpose. Zan ba ku wannan hanyar. Ita ma wannan hanyar step guda hudu ce kawai. A gurguje zan ba ku wannan a ƙasa da sakan 30 ma, 30 second. Hanya ta farko misali ya zama na cewa kana da burin abin da kake so ka cimma. Mu ɗauka a nan burinka shine ka koyi yadda ake misali video editing. So kana nan misali a step 2, kana koyon yadda ake video editing, kana koyon yadda ake video editing, ka dan fara iyawa misali. Za mu zo a step 3. Step 3 din zai zama da cewa misali already ka iya wasu abubuwa akan video editing. So za ka dinga ƙoƙarin documenting journey ɗinka shi ma still kamar yadda nake magana. Za ka dinga nuna irin duk hanyoyin da kake bi tun kana koya, tun kana komai misali, har aka zo kai ma ka fara iya wani abu daga cikin video editing kenan. So a step 4 nan ne inda za a zo kuma ka sayar da solution ɗin. Yadda za ka sayar da solution ɗinka shine zai kasance tunda ba za ka iya zuwa misali ka yi wa wani aiki ba, kila kana ganin cewa kafin ka samu wanda zai baka aiki abin ya maka wahala, ko kuma dai ban sani, ban san interest ɗinka ba. So already ka samu misali ka iya wasu abubuwa a cikin video editing, so za ka iya zuwa ka fara sayar da misali wannan solution ɗin. Misali duk yadda ka gani wannan abin da za ka sayar a wannan lokacin, wanda suke manya ne misali, sun yi nisa, sun iya video editing sosai, ba za ka sayan musu da abunka ba, kuma ba za su saya ba saboda ba wani abu da za ka iya koya musu misali zance. So wanda za ka sayar da wannan abin naka wanda suke ƙasa da kai ne. Duk yadda ka gani a matakin rayuwa zai zama da cewa kai kana misali a irin mataki na sama, dole akwai wanda yake ƙasa da kai, kai kuma akwai wanda yake sama da kai. So wanda suke ƙasa da kai su za su sayi wannan misali solution ɗin. Duk wanda yake buƙatan koyon kaza kaza, Ga zai iya zuwa ya duba tun lokacin da kake kaza kaza. Kai ka san yadda za ka yi packaging wannan abun da kuma irin videos ɗin da zan ci gaba da kawo muku akan irin waɗannan abubuwan kenan. So normally ni ma akwai abubuwan da nake so na yi documenting journey akan su, wanda insha Allah zan kawo videos tun daga irin yadda zan fara abun business ɗin da komai a gaban ku ku gani.
Wato samun kuɗi online yakan zo da ƙalubale da dama a matakin farko. A wannan bidiyo na yi bayani akan irin waɗannan ƙalubalen da kuma hanyoyin da zan bi na dinga samun kuɗi online a wannan shekara. So za ka iya clicking wannan bidiyo domin ka gani abin da nake magana a kai.